Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin na Taska yana kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji wani gwaggwaɓan aiki da yake maganin baƙin cikin lahira. A daidai lokacin da ake ƙara samun yawaitar masu sana'ar nan ta gwangwan a cikin lungu da saƙo na unguwanni, a gefe guda al'umma musamman magidanta na kokawa kan yadda ake yawan samun ƙananan yara da nuna tsawon hannu akan kayan jama'a. Duk da irin soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifa, sai gashi an samu wata uwa ta yi wa 'ya'yanta biyu kisan gilla ta hanyar cusa su a cikin wata na'urar gashin biredi. Ko menene ya zafi haka? A biyo Taska. Taska ta haɗa muku rahoto akan sana'ar Malam Bahaushe ta ƙira da saƙa, wadda yanzu baƙin abubuwan da ake shigowa da su ke neman mantawa da wannan sana'a. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan gabatar. Ku biyo mu.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba domin kai makocina ne a gona kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin maƙwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani gwaggwaɓan aiki da yake maganin baƙin cikin lahira. Domin jin kowane aiki ne wannan, ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano ya haɗa mana.
Wannan aiki dai shine na riƙa taimakawa wajen yaye wa mutane tsananin da suke ciki ko ka rage musu raɗaɗin wahalar da suke ciki idan ba za ka iya yaye musu matsalar baki ɗayanta ba, domin wanda ya fi kowa ƙaunar mu ɗan gatan Allah wanda ba a yi ba, ba za a ƙara kamarsa ba, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake son Allah ya tserar da shi daga baƙin cikin lahira to ya yaye wa wanda yake cikin tsananinsa ko ya rage masa tsananin. Kuma Imamu Muslim da Ahmad su ne suka rawaito wannan hadisi wanda aka karɓo shi daga Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wannan aiki fa faɗi ne da shi, domin wani maganin asibiti ne ba zai iya saya ba, wani tsananinsa na rashin kuɗin haya ne, wani na rashin yadda zai aurar da ‘yarsa ne, wani damuwarsa ta rashin abinci ce da dai sauransu. Mu sani akwai matsaloli da dama da za mu iya yayewa 'yan uwanmu musulmi don Allah ya tserar da mu daga baƙin cikin lahira. Shi kuwa duk wanda aka tserar da shi daga baƙin cikin lahira to fa aljanna zai wuce. Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ya bada lada, Allah ya sa mu dace. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama Sai kuma rahoton yadda aka gudanar da huɗubar sallar Juma'a a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke nan Kano. Kamar da yadda za a ji a rahoton da wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka ya haɗa mana.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke karamar hukumar Tarauni, wanda babban liman masallacin Juma'ar Malam Musa Abdulwahab yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa mai matuƙar jan hankalin gaske dangane da rayuwar da muke gudanarwa a gidan duniya, domin yi ƙoƙari gun kwatanta gaskiya da riƙon amana. Har ila yau dai malamin ya yi kira ga al'umma da su ƙara karatun ta nutsu dangane da yadda kana gani yau a kwana gobe a tashi, kwanakinmu a kullum suna daɗa ƙarewa, muna ƙara kusantar kabari, wanda kuma da zarar mun je can abinda muka yi na alkhairi a gidan duniya shine zai bi mu, mu zauna tare da shi a cikin kaburburanmu. A don haka ya ce mu yi ƙoƙari gun yin managartar ayyuka wanda Allah ya ce mu yi, mu kuma kaucewa wanda ya hane mu. Idan kuwa muka je ga masallacin Juma'a na Murtala Muhammad, wanda babban liman masallacin Malam Kabir Badamasi Dan Taura yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa mai taken mu gujewa ruɗin duniya, inda ya ce a kullum kafin mu zartar da abin da za mu yi a ranar, yana da kyau mu yi tunani akan abin da za mu yi, za mu kuma samu a cikin rayuwarmu, walau abin da za mu ci ko kuma za mu sha na halali, mu ƙoƙari gurin yin hakan, mu bar wanda Allah ya hane mu da yin su. Idan ko ba haka ba, ya ce to fa babu shakka akwai tambayoyi a kanmu a ranar gobe alkiyama. Don haka mu ƙoƙari gun neman na kai domin samun kwanciyar hankali a gidan duniya da kuma ranar gobe alkiyama. A ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
Aminu Ibrahim Sheka kenan ɗauke da fassarar huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a Juma'an nan. To da fatan Allah ya sa mu dace. Alƙawari dai aka ce kaya ne. A yau ma muna ɗauke da ci gaban tarihin gidan rediyon Kano Uwa Maba da Mama, wanda muka fara kawo mai sauraro a makon da ya gabata. Don haka ga wakiliyarmu ta Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta shirya tsaf don ɗorawa daga inda ta tsaya akan tarihin wannan gida na Rediyo Kano Uwa Maba da Mama. Fatima, gare ki.
Rediyon jihar Kano, gaida Bello ɗan dago, haske maganin duhu, an gaishe ki sha yabo.
Haka dai gidan rediyon na jihar Kano ya yi ta bunƙasa har zuwa shekara ta 1958, lokacin da ya samu na'urar yaɗa shirye-shirye mai nauyin kilowat 1 mai cin nisan zango kilomita 25 da ke yaɗa shirye-shirye iya ƙwaryar birnin Kano. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata a nan muka dasa aya, yanzu kuma za mu ɗora. A wancan lokaci kuwa tashoshin rediyon larduna suna ta yaɗa shirye-shiryen da uwar tashoshin nasu ke shiryawa. Da tafiya ta yi tafiya sai aka riƙa karkasa tsarin yaɗa shirye-shiryen ta hanyar raba lokutan yaɗa shirye-shiryen tsakanin rediyon ƙasa da ke jihar Legas da kuma takwararta ta lardi da ke Kaduna. Wannan tsarin akwatunan rediyon ne ya bunƙasa ya zama kamfanin yaɗa labarai na Najeriya. Sannan kuma daga bisani ya zama hukumar yaɗa labarai. Shekaru na ƙara nisa kuma aka yi ta ƙara kafa tashoshin rediyon a wasu lardunan ƙasar nan. Har ya zuwa shekara ta 1967, lokacin da aka ƙirƙiri jihohi a ƙasar nan, dukkan tashoshin rediyoyin larduna sun ci gaba da kasancewa kan wannan matsayi a jihohinsu daban-daban, har sai a shekara ta 1978 gwamnatin soja ta wancan lokaci ta farga da gudunmawar da kafafen yaɗa labaran ƙasar nan ke bayarwa, sai gashi a shekarar 1979 aka kafa dokar soja ta takwas da ta halatta wa hukumar yaɗa labarai NBC ta zama hukumar gidajen rediyon tarayyar ƙasar nan FRCN. To mai sauraro, yau ma a nan za mu dasa aya, ba don tarihin ya ƙare ba sai don saboda lokacin. Amma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka dasa ayar. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
Gaida Bello ɗan dago, haske maganin duhu, an gaishe ki sha yabo.
To da fatan dai Allah ya ƙara taimakon wannan gida na Rediyo Kano Uwa Maba da Mama. Wannan kenan.
A daidai lokacin da ake ƙara samun yaɗuwar masu gudanar da sana'ar nan ta gwangwan a cikin loko da saƙuna na cikin unguwanni, a gefe guda al'umma musamman magidanta na ci gaba da kokawa kan yadda ake yawan samun ƙananan yara na nuna tsawon hannunsu a kan kayan jama'a tare da siyarwa irin waɗannan masu sana'o'i. Ga dai rahoton da wakilin Taska Mu'azzam Abdullahi Gwale ya haɗa mana.
A yanzu kusan kowane lungu ka zaga, za ka taras da masu gudanar da irin wannan sana'a ta gwangwan sun kafa katako maƙale da ma'auni, sun kasa sun tsare, tare da jiran duk wanda zai kawo kaya domin su auna masa, kana su miƙa masa 'yan kuɗaɗensa domin ya san inda dare ya yi masa, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran binciken asalin daga inda kayan suke ba. Hakan ta sa magidanta, musamman iyaye, suka bayyana wa Taska irin fargabar da suke da ita na kada wannan sana'a ta zama wata hanya ta ƙyanƙyasar ƙananun ɓarayi, duba da yadda ƙananun yara suka yi wa wannan sana'a shigar sojan badakkare gami da fantsamawa cikin gari tare da fakar ido suna yin awon gaba da duk wani cokali, tasa ko murfin tukunya da suka gani. A salon nan na bizi ba sata ba ne, idan mai shi ya gani a bashi abinsa.
Yanzu ta kai ta kawo a cikin layukanmu ba mu da damar mu jona gwalab a ƙofar gida, sai an tsinke mana waya, an ƙone ta, an yi jar waya da.
Gwangwan a cikin unguwa matsala ce sosai ga yara. Daga zarar ka ajiye wani abu wanda yake in dai ya danganci ƙarfe ne, irin murafan tukunyoyi, za ga suna zuwa suna ɗaukewa suna siyarwa. Ɗan ƙarfe ko ya samu ya san in ya je gurin nan za a bashi ₦10, naira
Sai dai waɗannan sace-sacen ƙarafa ba wai ya tsaya kan gidajen masu rai ba ne, a'a, har ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, domin kuwa masu kula da makabartu sun bayyana wa Taska yadda makabartun ke fuskantar barazana daga masu satar allunan kaburbura.
Da in ka shiga cikin makabarta za a ga akwai alluna da take nuna wannan kabarin wane ne, tunda ana sacewa. Amma yanzu in za ka shiga cikin makabartar, gashi tana da shekaru da yawa, amma ba za ka samu alluna da sun kai 50 a cikin makabartar ba. Duk wanda ya kama abu sai ka tabbata yaya ingancin wannan abun. Ai kai kana kallon karfen kabari ka san na kabari ne.
To amma fa a gefe guda dillalan wannan sana'a ta gwangwan sun ɓara, inda suka yi tsalle suka dire suka ce sharri ake musu, domin su sai sun tabbatar da kaya ba na sata ba ne kafin su siya.
Yaro in ya kawo mana ba ma siya sai mun je mun tambaya a gurin iyayensa, mun ji wa'annan su ne suka turo shi. In su suka turo shi muna siya, in ba su suka turo shi ba muna kama yaro mu kai wa iyayen shi mu mayan mu.
Nasu ɓangaren ƙungiyoyin 'yan sintiri na cikin unguwanni sun bayyana matakan da suke ɗauka domin daƙile irin waɗannan ɓata gari masu gwada tsawon hannunsu akan kayan jama'a.
Sunana Abdullahi Suleiman Umar, Operation Makasa Vigilante. Mukan bibiya 'yan gwangwan kawo wani kaya, yaro ya riga ya kawo. Mu je mu ɗauko wanda ya riga ya laifin. Idan mun samu kayan da ake neman sa da shi, to za mu tattara bayanin mu mu je mu kai wa 'yan sanda. Idan sulhun ya gari a nan kenan.
To kowa dai da kyau zai ga da kyau. Mu'azzam Abdullahi Gwale a Taskar Labarai.
To Mu'azzam, Allah ya shirya. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, bari mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Muna siyar da kujerar katifa ga wanda ke ƙaunar hutu. Muna da soso don kafinta da ke kujeru don hutu. Uniform muke kullum mu ne ba mu yin ta shiga burtu. Dan uwa, daure daure, ba ni san ka da babatu. In ka tashi ka nemi katifar Uniform ta yi marana. Uniform Madika Losa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform mai sanya kwafa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta asibiti.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta student.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform ta ciwon baya.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Gaskiyar mu da ingancin mu shi yasa in ya muka suna.
Uniform kike kullum ke ce ina katifa bayan ke. Maza da mata ku nemi katifar Uniform, ita ta suna.
Madalla. Daga cikin azanci da fasaha da ƙwazon da Malam Bahaushe ke da shi, akwai wasu ayyuka da Malam Bahaushe ya gada tun daga iyaye da kakanni, kamar ƙira, saƙa da dai sauransu. Amma yanzu a wannan lokaci ake neman mantawa da su, ake dogaro da kayan ƙasashen waje. Wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya zanta da wani maƙeri da ke unguwar Zangon Bare-Bari a ƙaramar hukumar Ungogo.
Kamar yadda aka sani, Hausawa na da mutane ne masu dogaro da kansu, Kuma suna ta ƙoƙari su yi wa rayuwarsu
duk abubuwan da suke buƙata su yi wa kansu da kansu, ba su dogara ga ko al'umma da suke cikin Najeriya ko kuma al'umma da suke cikin waje ba. Saboda haka ta ɓangaren sana'o'i su suka san irin yadda za su yi amfani da kayansu, kuma su suke samar da ainihin kayansu na amfanin cikin gida. Saboda haka a wancan lokacin zaka ga Hausawa da abincinsu su suke komai suke samar da shi, sannan tufafinsu shi kayan cikin gida su suke samar da shi, sana'o'insu na rayuwar yau da kullum su suke samar da shi, abubuwan da suka danganci ado da yaƙe-yaƙe da komai da komai duk su suke samar da abinsu.
To ga da Abdulhamid. Gaba dai gaba dai jami'an sojojin ƙasar nan tamu Najeriya. Domin kuma masu sauraro, yanzu haka dai jami'an sojojin na Najeriya ne suka yi nasarar fatattakar wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda wadda ake zargin ta addabi al'ummar wasu wurare. Don jin yadda aka yi waɗannan sojoji suka samu nasara, ga wakiliyar Taska Hajarat Attahir Jibrin ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A wata sanarwa da sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya Adamu Aliero ya fitar, ya ce sojojin Najeriya sun samu nasarar fitattakar sabbin 'yan ta'addan da ake kira Lakurawa, inda ake zargin sun bar Najeriya sun tsallaka makociyar ƙasar mu wato Nijar. Ya ce an samu nasarar ne bayan ɗaukar matakin da ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar da babban hafsan tsaro da sauran masu ruwa da tsaki suka ɗauka, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A wani labarin kuma, hukumomi a jihar Katsina sun ce wani harin sojojin sama yi sanadiyar halaka 'yan fashin daji sama da 100 a ƙauyen Shawu na ƙaramar hukumar Faskari. Lamarin dai ya faru ne bayan wani shiri da ake zargin sun yi domin kawai jami'an tsaro hari a yankin, inda kuma Allah bai ba su nasara ba, jami'an tsaro suka ragargaje su. To ya Allah, muna roƙon ka ƙara taimakawa jami'an tsaron ƙasar mu Najeriya. Hajara Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To amin Hajara, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Duk da irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifa, sai gashi an samu wata mahaifiya wacce ta yi wa 'ya'yanta biyu kisan gilla ta hanyar cusa su a cikin wata na'urar gashin biredi. To domin jin tsauraran matakan da mahukunta suka ɗauka, ga wakilin Taska Aliyu Halilu Ahmad Getso zai ba mu musha.
Rahotannin da aka samo daga birnin San Francisco ɗin ƙasar Amurka sun tabbatar da cewar ɗaya da ɗaya shekaru kusan 15 baya rabon da mazauna yankin su wayi gari da tattagayyar barna ko kuma a ce ta'asa wacce ta tayar da hankula, ƙarshe kuma aka gano tsabagen ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne silar. Mai magana da yawun Sufeto Janar na lardin da ake zance ta auku, John Travolta Jr., ya ce lamuran kashe-kashe da tsiyatakun da ke da nasaba da ayyukan 'yan ƙwaya na kan gaba a matsalolin da ke bisharar akwai gagarumin aiki a gaban sabon shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Donald Trump. A bisa ganowar da aka yi, ta'annatin ƙungiyoyin 'yan ƙwayar jal kan iya haifarwa da ƙasar tasgaran tsaro da illarsa ta fita auko musu da yaƙi gaba da gaba daga wata ƙasar. Bincike ya nuna ko daga Janairu zuwa Nuwamban bana an rasa ran ɗaruruwan Amurkawa biyo bayan yaɗuwar muggan ƙwayoyi da matasan maza da matan Amerikawan ke ɗinkira, ƙarshe su yi ta kashe-kashe awon igiya. Rahotanni daga shafin tsaro na mujallar Washington Post sun ayyana jihohin Texas, Birmingham da California a matsayin jihohin da suka fita zakkar bisa zamowa mafiya hargitsatsin mutane da kayan maye ke angiza su kuntuka tsiyataku, su kuma tsiyatakun su riƙa asasa rashe-rashen rayuka haka siddan. Yanzu haka dai an gano cewa yayin da ba a daɗe da gama makokin buɗe wutar da gungun 'yan ƙwaya suka yi a wata makarantar sakandaren garin California ba, ƙarshe suka halaka mutane 80. A waje ɗaya ita ma wata uwa ta aikata nata kisan gillar ga 'ya'yanta biyu, ɗaya masha mama, ɗaya kuma mai shekaru 4 da haihuwa. 'Yan sanda sun ce Madam Lamora Williams ta faɗa da bakinta a kotu cewar ƙwayoyin kawar da tunani ta gabza da tunaninta ya kau ta farwa 'ya'yan nata da sara da suka da ta kashe su, ƙarshe ta tattara naman su ta tura a na'urar nan ta gasa biredi wato oven ta gashe su rimis kamar wata gyaɗa. Ya zuwa yanzu dai alƙalan kotu na lardi mai lura da masu kisan kai a Amurka sun yanke wa uwar gida Lamora Williams ɗaurin zaman gidan yari har sai rai ya rabu da gangar jiki, tare da sa ta aiki mai wahala har sai ta gamu da ajali. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Shin ko mai sauraro ya san cewa wannan yanayin hunturun bai kai yanayin zafi a wasu ƙasashe guda tara da suka fi kowace irin ƙasa tsananin sanyi a duniya? Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ya yi nazari akan waɗannan ƙasashe da kuma sunayensu. Ga Ga dai ɗan mutanen Hausawa.
Duk fa da cewa a nan wuraren namu akan yi kukan hunturu da sanyi, ashe dai a nan wuraren mu kukan daɗi muke yi, domin duk tsananin hunturunmu bai kai ko ɗigo ɗaya na zafin wasu ƙasashe masu sanyi ba mafi tsanani a duniya. Suna da halaye da yanayi mai tsananin sanyi irin na ƙanƙara da kuma mutanen da suke da juriya sosai. Waɗannan wurare su ne dusar ƙanƙara take rufewa tsawon watanni na hunturu, inda yanayin zafi kan sauka sosai ƙasa da minus zero, wato sifili. Duk da wannan tsanani na sanyi da suke yi. Sai dai daga cikin ƙasashen ta farko dai akwai ƙasar Rasha. Rasha ita ce ƙasa mafi girma a duniya kuma tana da tsananin sanyi mai tsanani, musamman Siberia, inda yanayin zafi ke sauka ƙasa da minus 30 degrees, yana mai da shi ɗaya daga cikin irin wurare mafiya sanyi a duniya. Daga ita sai ƙasar Canada. Canada ƙasa ce ta biyu mafi girma, tana da tsawon watanni na hunturu mai tsananin sanyi, musamman a yankunan arewa kamar Yukon da Norway. A lokacin hunturu yanayin zafi yakan sauka ƙasa da minus 30 degrees. Daga su sai wata ƙasa da aka fi sani da suna Greenland. Greenland tana da yanayi na Arctic tare da yanayin hunturu daga minus 10 degree zuwa minus 30 degrees. A wuraren tsakiyar ƙasar sanyi ya fi tsanani, fiye da kashi 80 cikin 100 na ƙasar yana rufe da ƙanƙara, wanda ke samar da wurare masu ban mamaki a cewar masu yawon buɗe idanu. Sai ƙasar nan mai sunan ƙanƙara wacce aka fi sani da suna Iceland. Hunturun Iceland ya fi sauƙi fiye da yadda sunanta ke nunawa, saboda a can arewa birnin Reykjavik yanayin hunturu yakan kai daga minus 1 degree Celsius zuwa minus 6 degree Celsius. Iceland ta shahara da ƙanƙara mai ɓuɓɓugar ruwa mai zafi na hasken arewa da ke dukanta. Daga ita sai Finland. Finland na cike da kyawawan wurare na hunturu, musamman a Lapland, inda yanayin zafi yakan sauka ƙasa da minus 30 degrees. Daga ita sai Sweden. Turin Sweden mafi tsanani ya faruwa a Lapland, inda yanayin zafi ke sauka daga minus 30 degrees. Dusar kankara tana rufe gandun daji da ƙauyuka. Sai Norway. Norway na shahara ne da Finland kankara ta wasanni na hunturu. A arewa yanayin zafi yakan sauka daga minus 20 degrees. Sai Mongolia. Mongolia na ɗaya daga cikin yanayin hunturu mafi tsanani a duniya. A Ulaanbaatar, babban birnin ƙasar, yanayin zafi yakan kai minus 30 degrees. Sai ƙasa ta tara, Kazakhstan. Hunturun Kazakhstan yana da tsanani musamman a arewa da babban birnin ƙasar wato Nur Sultan, inda yanayin zafi yakan kai sauka zuwa minus 30 degrees. Sai dai fa mai sauraro, duk wannan bincike ya nuna cewa mutanen da ke rayuwa a cikin wannan ƙasar sun fi kowane irin mutum juriya a faɗin duniya. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To a gaida ɗan mutanen Hausawa, sannu da ƙoƙari. Allah sarki. A ɓangarenmu na masu neman taimako kuwa, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakinmu na Taska tana neman taimakon ku ya bayin Allah, kuɗin da za a saka mata haƙora guda biyu sakamakon zubewar da suka yi a wani haɗari da suka yi na mota. Sai kuma wata baiwar Allah da ta niƙo gari tun daga garin Dawakin Kudu zuwa ɗakinmu na Taska, kuma wannan baiwar Allah makauniya ce. Inda ta shigo ɗakin Taska ta shaida wa Taska cewa ita makauniya ce amma ba ta son yin bara, don haka ta zo ga al'ummar Annabi da a taimaka mata ta samu jari domin ta dogara da kanta maimakon ta dinga zuwa tana yin bara. Ga dai wannan baiwar Allah da bakinta.
Abin da yake tafe da ni, na zo ne neman taimako bisa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lalura ce take tare da ni ta rashin gani. Gashi ina karɓar magani a asibitin Makka. Duk sanda zan karɓi maganin nan, ba ni da kuɗin da zan je in karɓi maganin, sai na ɗaga wani abin nawa na siyar. To yanzu gashi duk kayana sun ƙare wanda zan ɗaga in siyar in karɓo magani. Kuma ina sana'a, gashi ba ni da jari. Shine nake roƙon al'ummar Annabi a taimaka mini da ko jarin da zan dinga yin sana'ar da zan dinga siyan maganin.
Masu sauraron mu, da haka ne shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara min sautin zuwa gare ku, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan mu haɗa a shiri na gaba da yadda Allah.